Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da arzikin sake kasancewa da ku a cikin shirin Kunnen Kanawa. Shirin da muke karanta muku littafin na ɗan Were Muhammad Sani Gurshe, Gwanki Shafara. Littafin da hukumar binciken tarihi da kyautata al'adu ta jihar Katsina ta wallafa. Yusuf Mustapha Batsari sunana da nake karanto muku wannan littafi. Sarkin labaran Sarkin Roman Katsina, Alhaji Mustapha Nasiru Batsari da Malam Bashir Lawal Zakka suka ɗauki nauyin kawo muku wannan littafi. A shirinmu da ya gabata, idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a daidai inda Sarkin Kano, Abdullahi Maje Karofi, ya umarci Dikko da ya ƙoƙari ya kawo ɗan nan nasa Kano. Dikko ya ce to, suka yi godiya, shi da hakimi suka taso suka koma gida gwarsu. A nan muka dakata, a halin yanzu kuma za mu ci gaba. Da isar Dikko gida, bayan da ya huta kuma sai ya tashi ya ɗaura wa dokinsa sirdi, ya ɗebi guzuri ya shirya tsaf, nan ya yi bankwana da iyalinsa. Ya hawa hanya a kwana a tashi biya da zango ko ina ba, sai a wani gari da ake kira Kokai da ke a cikin ƙasar Ɗan Zabuwa a jihar Kano. A cikin wannan gari na Kokai kuwa akwai wani babban barume wanda tare da shi ne Gatari Dikko ya yi hijirarsa daga Ruma lokacin da ta bashi. Gatari Dikko ya wuce ya nufi Gwarzo, shi kuwa wannan mutum sai ya tsaya a Kokai. Yana zaune a nan Kokai ne ƙasar Kano ta shiga wannan mawuyacin halin da ya sa har sarkin Kano ya bada umarnin a je a nemo masa mayaka daga wasu ƙasashe. Kuma a nan ne ya riƙa samun labarin jarumtakar Gurshe daga wurin wasu danginsu da ke zuwa wurinsa don sada zumunci. Ashe kuma lokacin da Dikko ya tafi Kano ya gaya wa sarki labarin Gurshe, shi ma wannan barume yana nan yana ƙoƙarin yadda zai iya sadu da sarki don ya bashi bisharar wannan matashi Barde Gurshe. Da isar Dikko garin Kokai bai zame ko ina ba, sai gidan wannan barumai. Da suka gaisa, Dikko ya gaya masa cewar ya je har fadan sarkin Kano, kuma ya gaya wa sarki labarin Gurshe, har ma ya bashi izini ya je ya dawo da shi. Da jin haka sai wannan mutumin ya yi karaf ya ce, ai kuwa faɗuwa ta zo daidai da zama. Daman ni ma ina da niyyar in je in gaya wa sarki haka, amma tun da ka riga ka je kuma sarki ya yarda, ai shi kenan sai mu je mu nemo Gurshe. Nan da nan aka ɗaura wa dawakansu sirdi suka hau, suka yi ta tafiya a kwana a tashi har suka isa birnin Katsina. Ba su tsaya a nan ba, suka zarce suka isa Ummadau. Shi kuwa Gurshe babu abin da yake ta faman yi illa ya kai su mame da yawace-yawacen yaƙi. Yau yana Fatutawa, gobe yana a Madurumfa, jibi yana Hasau, gata yana a birnin Maraɗi. Wani lokaci kuwa sai ya nausa ya arewa har zuwa ƙasar Kanin Bakashe da Tasawa. A yayin da ya gaji da wannan nahiya kuma sai ya dirkaka ya nufi kudu ya shiga Katsina. Haka ya ta yi tun rasuwar mahaifinsu a shekarar 1873 har tsawon shekaru 7. A cikin shekara ta 1880 ne ya tafi Katsina. Bai tsaya ba ya wuce zuwa Ummadau. Da isarsa Ummadau kuwa ya tarar da su Gatari Dikko sun zo, kuma dama shi suke nema. Ko da Gurshe ya ƙyalla ido ya ga ɗan uwansa Dikko, ai sai ya fashe da kuka don murna. Gurshe na kuka, Dikko na kuka. Wasu dattawan Rumawa na garin su ma sai suka barke da kuka. Ba wani abu ya sa Gurshe da Dikko yin kuka ba, sai don daɗewar da suka yi har tsawon shekaru fiye da 30 babu wanda ya taɓa ganin wani. Ai fa nan take sai makaɗan Gurshe da sauran 'yan ƙungiyarsa suka haɗu da makaɗan Ummadau, aka goce da kaɗe-kaɗe, aka yi ta yin shagali babu kama hannun yaro. Da aka natsa kuma aka ci abinci, aka huta. Can da dare yayi sai Dikko da Gurshe suka keɓe wuri ɗaya. Gatar Dikko ya bayyana wa Gurshe halin da ƙasar Kano take ciki, ya kuma gaya masa cewa lallai sarkin Kano Abdullahi yana buƙatar sa maza-maza. To abinka da jarumin mutum, nan take ya karɓi wannan gayyata ta sarkin Kano Abdullahi. Da safiya ta yi, Gurshe ya fito ya gaya wa sauran 'yan rundunarsa saƙon da sarkin Kano ya aiko masa. Kafin a ce kwabo sai garin Ummadau ya yi shiri. Aka goce da kaɗe-kaɗe da bushe-bushe. Rumawan Ummadau kuwa sai suka yi ta zuba ruwa a ƙasa suna sha don murna. Aka yi ta tsalle, mata kuma suka yi ta rausa guda. Da aka natsu aka kuma huta, sai Gurshe ya ce wa Dikko yana so ya jefa tutuwa ya ƙara kimtsawa. Dikko ya amince. Nan da nan su Gurshe suka kama hanya, ba su zame ko'ina ba sai Fatutuwa. Da isarsu ya shaida wa mahaifiyarsa Iya da matarsa da ɗansa Abubakar saƙon sarkin Kano. Su Gurshe suka kama shiri, suka yi bankwana, sannan suka miƙa zuwa Ummadau. Suka tarar da su Gatari Dikko, aka haɗu aka rinƙaya. Ba su zame ko'ina ba sai Kokai. Wannan kuwa Ya faru ne a zamanin mulkin Sarkin Katsina Ibrahim ɗan Muhammadu Bello. Da isarsu garin Kokai, aka ce sauran mutane su tsaya a nan, su kuwa su Gurshe suka wuce suka isa Ɗan Zabuwa. Suka je suka sadu da dagacin Ɗan Zabuwa. Bayan da suka gama gaisawa, Dikko ya ce masa, ga mutumin da Sarkin Kano ya ce a ja a nemo nan, mun zo tare da shi. Ko da jin wannan batu sai dagaci ya sa aka ɗaura masa sirdi, suka tafi su da Gurshe har Bichi, aka yi musu iso wurin hakimi ya ce su shiga. Da suka gaisa da dagacin Ɗan Zabuwa ya ce masa, ranka ya daɗe, ga mutumin nan da baya ba ɗan mace baya wanda Sarkin Kano ya ce a nemo masa shi, gashi nan an zo da shi. Nan take hakimin Bichi ya sa aka ɗaura masa sirdi ya hau tare da wasu muƙarrabansa, aka hau hanya suka garzaya sai birnin Kano. Da isar su fada suka nemi iso gurin sarki, aka ce su shiga. Gatari Dikko da dagacin Ɗan Zabuwa da hakimin Bichi suka shiga cikin fada. Shi kuma Gurshe aka ce ya jira a waje. Sa'ad da su Dikko suka isa gaban sarki suka faɗi suka yi gaisuwa, fada suka amsa. Dikko ya matsa kusa da karagar sarki ya ce, Allah ya ja zamanin sarki, ga ɗan nan nawa nan wanda aka ce a nemo, mun taho tare da shi. Sarki ya ce, to madalla, ina yake? Da dagacin Ɗan Zabuwa da hakimin Bichi suka ce, ran sarki ya daɗe, yana nan a waje. Sarki ya ce a ji a taho da shi. Nan da nan aka je aka shigo da Gurshe gaban sarki. Ya faɗi ya gaisuwa, fada suka amsa. Sarki ya dubi Gurshe da kyau ya ce, kai ne wanda aka ce baka ba ɗan mace baya? Gurshe ya ce, eh, ni ne. Sarki ya ce, kuma an ce kai kaɗai kana iya korar mutum 20 zuwa 30. Gurshe ya ce, eh, haka nan ne ran sarki ya daɗe. Sarki ya ce, to ni ne na sa a nemo mini kai saboda wani dalili na musamman. Amma kafin mu gaya maka dalilin kiran, da farko dai na baka damman gero 100 da damman dawa 100 da bijimin sa ɗaya da raguna guda 5. Ka je ka huta, bayan kwana 2 ka dawo. Nan take ya je aka ɗibo dukkan waɗannan abubuwa aka zo aka damƙa wa Gurshe. Bayan kwana 2 Gurshe ya shirya ya tafi Kano, kamar da yadda sarki ya umarce shi a ranar da aka yi Gurshe zai dawo. Sarki ya sa sarkin yaƙinsa ya tara masa wasu zaɓaɓɓun baradan ƙasar Kano, ya kuma sa aka tara masa manyan hakimansa da sauran fadawa. Fada ta cika maƙil da jama'a, ana jiran isowar Gurshe. Sa'ad da Gurshe ya iso ya tarar da fada ta cika maƙil, Gurshe ya yi mamaki, amma dai bai ce uffan ba. Ya wuce ya shiga ya faɗi ya gaisuwa. Fadawa suka amsa masa. Sarki ya dubi 'yan majalisarsa ya ce, ni ne na ba da umarni aka nemo mini wannan mutum don ya taimaka a tsare Damagarawan nan da suka addabe mu. 'Yan majalisa suka ce, eh, haka da aka yi yayi daidai. Allah ya ja zamanin sarki. Sarki ya ce musu, to a ina ya kamata mu zaunar da shi? Wasu fadawa suka ce, ai sai a bashi sarautar Bichi. Wasu kuwa suka ce, a'a, ya za a bayar sarautar 'ya'yan sarki, alhali ko shi ba ɗan sarkin nan ƙasar ba ne. Ai sai dai a samu wani gari a bayar sarautar dagaci. Haka dai aka yi ta muhawara har daga bisani aka amince a baiwa Gurshe sarautar dagacin Waire. Daga nan sarkin Kano ya naɗa masa sarautar garin Waire, aka kawo babban riga da rawani aka bashi. Sa'an nan kuma sarki ya umarce shi da ya tafi tare da sauran jama'arsa su zauna a can garin Waire. Kuma har ila yau sai sarkin Kano ya umarci hakimin Bichi da ya je ya sa a gina wa Gurshe ganuwa a garinsa na Waire. Muhammadu Sani Gurshe ya zama mai Waire. Bayan an gama naɗi suka taso daga fadar sarki. Aka taho tare da 'yan rakiyarsa har da ɗan uwansa babansa Gatari Dikko da makaɗa waɗanda suka goce da kaɗe-kaɗe da bushe-bushe har aka iso Bichi. Aka wuce ana ta shagali har aka shiga garin Waire. A lokacin da Gurshe mai Waire da iyalinsa da sauran 'yan rakiyarsa suka isa wannan gari, sai duk jama'a aka fita aka tarbe shi. Ana ta murna, a nan ɗin ma aka ɓarke da kaɗe-kaɗe da bushe-bushe, aka kuma ɗauki dogon lokaci ana ta yin bikin murnar naɗin sabon dagaci. Da aka ƙara murna aka huta, Gatari Dikko da sauran jama'a kowa ya koma garinsa. Amma kafin Dikko ya tafi, sai da yawa Gurshe wata doguwar huɗuba, ya yi masa nasiha ya kuma gargaɗe shi da ya riƙe amanar da aka danƙa a hannunsa. Ya kuma ja masa kunni a kan ya yi adalci a tsakanin talakawansa. Haka dai suka rabu, kowa hawaye na fita daga idanunsa. Ba a daɗe ba hakimin Bichi ya aika wa hakimai da magaddan ƙasar Bagwai da Ƙaraye da Ɗan Zabuwa da Kunci da Ɗan Bata. Aka zo aka haɗu da mutanen Bichi da na Jalli da na Damargu, duka aka nufi garin Waire, yanda aka je aka gina gidan sarauta da ganuwar gari. Da aka gama aiki sarai Gurshe ya shiga cikin gidan sarautar Waire tare da iyalinsa, aka ci gaba da gudanar da sha'anin mulki.
Jama'a kuma sai suka yi ta tashi daga wasu ƙauyuka na kusa-kusa suna komawa cikin garin Waire. Garin Waire gari ne wanda yake da girma ƙwarai, gashi kuma da ƙasa wadda take da faɗi sosai. Daga arewa da garin Waire ya iyaka da garuruwan Tattarawa da Damargo da Jalle. Daga gabas kuwa ya yi iyaka da garin Bichi, daga kudu kuma ya yi iyaka da Ɗan Zabuwa, sannan daga yamma ya yi iyaka da garin Kunci. Saboda zaman Gurshe a garin Waire da kuma sarautar dagacin Waire da ya riƙa, aka dinga kiransa da wannan matsayi. Tun ana ambatarsa da Gurshe mai Waire har aka koma ana ce da shi Ɗan Waire. Wasu kuma suna ganin cewa sarkin Kano Abdullahi ne ya sanya wa Gurshe sunan Ɗan Waire. Wannan kuwa ya auku ne bayan da sarkin Kano ya tura Gurshe da sauran mayaƙa suka je suka tarbi yaƙin da Damagaran ta kawo wa Kano. Gurshe ya nuna bajinta a aino wadda ta sa aka sami nasara. To shine da aka dawo gida, maimakon sarkin Kano ya kira Gurshe magajin Waire, sai ya ce masa Ɗan Waire. To daga nan ne Gurshe ya samu laƙabinsa Ɗan Waire. Da wannan suna ne ma daga bisani mutane suka fi fahimtarsa da shi. Amma shi garin na Waire a halin yanzu yana cikin yankin gundumar hakimin Bichi da ke ƙarƙashin ƙaramar hukumar Bichi ta jihar Kano. Daga Bichi zuwa Waire babu nisa da yawa. Gurshe na nan a Waire ran nan bayan kamar kimanin wata ɗaya da ya masa naɗi ya tashi ya nufi birnin Kano. Ya je ya godiya wurin sarkin Kano saboda karamcin da aka yi masa. To a ranar ne fa sarki ya bayyana wa Gurshe babban dalilin da ya sa aka gayyato shi zuwa ƙasar Kano. Sarki ya ce masa, abin da ya sa aka gayyato ka shine domin ka taimaka mana a yaƙin da muke da ƙasar Damagaram. Aka kawo kayan yaƙi irin su takobi, mashi, da garkuwa da hular kwalkwali da sulke da wuƙa aka ba Gurshe mai Waire. Aka haɗa shi da wasu fadawa da dakaru suka raka shi har Waire. Da isar su gida ya sa aka kirawo maƙeran da ke cikin ƙasar Waire duka suka halara a gidansa. Daga cikin mutanen da aka tara ɗin nan kuwa da akwai wani shahararren maƙeri wanda ake kira Ɗan Kawai. To wannan Ɗan Kawai shine Gurshe ya naɗa sarkin maƙeran Waire. Kuma nan take Gurshe ya ba da umarni aka fara ƙera makaman yaƙi. To ashe kuma tun lokacin da sarkin Kano ya ba da umarni a je a nemo masa Gurshe, sauran manyan dakarun Kano da wasu fadawan sarki ba su daɗin wannan shawara ba. Amma dai ba su fito fili suka bayyana ba. Sun fara nuna maitarsu a fili ne yayin da aka baiwa Gurshe sarautar Waire, inda suka yi ta yin gunaguni da tsegungumi a kan wannan karamci da sarki ya yi wa Gurshe. Ba wani abu ne ya sa baradan Kano suka nuna ɓacin ransu ba, sai domin kasancewar ga su haifaffun ƙasar Kano kuma jarumawan yaƙi, amma ba a taɓa baiwa ko da mutum ɗaya daga cikinsu sarautar wani gari ko ƙauye ko kuma wata unguwa ba. A maimakon haka sai aka je aka ɗauko wani daga wata ƙasa aka fifita shi a kansu kuma har aka ba shi sarauta. Haka nan dai aka yi ta tafiya. Ana nan ran nan sarkin Damagaran Tanimu Kuran Daga ya kawo wani gagarumin hari Kano a daidai farkon shekara ta 1882. Da shigarsa ƙasar Kano ya kafa sansani a wani guri arewa kaɗan da garin Damargu. Aka yi ta shiga ƙauyuka ana kai su mame ana kamo mutane da dukiya. To daga nan haka fa wasu baradan Kano suka tashi suka garzaya har fadan sarki. Suka iske fada ta cika maƙil da mutane. Dama su abin da suke so kenan. Da isarsu suka faɗi suka yi gaisuwa, sannan suka ce, Allah ya ja zamaninka, ga sarkin Damagaran nan ya shigo ƙasarka yana ta kama mutane, yana kashe wasu, yana kwashe dukiyarsu. Amma har yanzu wancan mutumin da aka kirawo ka ba wa Waire domin ya taimake ka bai fita bayan daga ba. Da jan haka hankalin sarki ya tashi, ransa ya ɓaci, dandana ya aika Waire aka je aka zo da Gurshe. Da isar Gurshe gaban sarki ya faɗi ya gaisuwa, ya ce ran sarki ya daɗe gani. A cikin fushi sarkin Kano Abdullahi Maje Ƙarofi ya dubi Gurshe ya ce, mun aika a nemo mana kai ne domin ka taimake mu akan waɗannan maƙiyan namu mutanen Damagaran. Yau gashi sarkin Damagaran ya shigo ƙasata yana ta kai su mami a ƙauyuka da garuruwa har kusa da inda kake ana ta kashe mana mutane, amma kai ba kai komai ba. Gurshe ya sunkuyar da kansa ƙasa ya ce, Allah ya ja zamanin sarki, shin mutum ɗaya na iya yin yaƙi shi kaɗai? Sai ya ce, to ai an ce kana iya mai da doki 30 baya. Gurshe ya ce, eh haka nan ne, to amma yanzu ya zan yi da rundunar yaƙi mai ƙunshe da mutane fiye da mutane 1000 ni kaɗai? Sarki ya yi murmushi ya ce, eh gaskiyarka, to amma yanzu me ya kamata a yi? Gurshe ya ce, a tada rundunar yaƙi a haɗa ni da ita, mu je mu ga abin da za mu iya yi. Nan da nan sarki ya sa aka haɗa koken yaƙi, aka yi ɓalle gindi, kafin ka ce kwabo.
Sai dakaru suka taru maƙila a ƙofar fada, suna ihu, suna kirari, suna kartar ƙasa. Bayan kwana 2 sarki ya fito ya gaishe su, ya masu huɗuba kuma ya naɗa Gurshe a matsayin wazirin yaƙi. Sa'an nan aka sallami runduna ta taso ta fito daga cikin birnin Kano, aka nausa aka yi arewa wajen shiyar da sarkin Damagaram Tanimu ya kafa sansaninsa. Lokacin da runduna ta taso ta fito wajen gari, Gurshe ya je ya nemi izini daga wurin shugaban runduna cewa yana so ya je Waire don ya ƙara kimtsawa. Shugaban runduna ya amince. Gurshe ya tafi Waire, da isarsa ya tara mabiyansa waɗanda ya zo da su daga batutuwa, ya shaida musu irin halin da ake ciki. Sa'an nan ya ba su goron yaƙi, kowa ya shirya tsaf, suka taho suka tarar da uwar yaƙi. Tun farko dai ba wani abu ne ya sa Gurshe ya ƙi fita shi kaɗai ya tarbi sarkin Damagaram da yaƙi ba, sai don hassade-hassade da tsegungumin da wasu manyan baradan Kano suka riƙa yi masa. Wannan ta sa ya lashe takobin lallai sai gaban idonsu zai nuna cewa shi jarumi ne kuma sarki bai zaɓen tumun dare ba. Saboda haka a lokacin da rundunar yaƙi ta isa garin da Murgu, Gurshe ya je ya sa duk aka buɗe ƙofofin garin, kuma ya ce wa masu tsaron ƙofofin kada su kuskura su rufe ko da kuwa Damagarawa za su shigo cikin garin. Masu tsaron ƙofa duk suka yi abin da Gurshe ya ce. Sa'an nan kowa ya koma bakin ƙyauren ƙofa ya tsuguna ya zuba wa sarautar Allah ido. Gurshe ya wuce ya je ya tarar da sauran runduna suka tafi har aka isa kusa da sansanin sarkin Damagaram. Da isarsu suka dakata nesa kaɗan daga inda karagar sarki take. Aka shata daga, aka yi cirko-cirko, kowa yana sauraron abin da shugaban yaƙi zai ce. Can Gurshe ya dubi manyan jaruman Kano ya ce, "To Kanawa, yau fa ga fili ga mai doki." Su kuwa sai wannan ya kalli wancan, wancan ya kalli wannan. Can kuma shugaban runduna ya dubi Gurshe ya ce masa, "Waire, a matsayinka na wazirin yaƙi, kai ne ya kamata ka buɗe fage." Da jin haka a Gurshe ya ƙwala ihu ya ce, "Gadon Ali sai fanna." Daga nan ya kece da kirari yana cewa, "Sai ni Abdu irin faskare, sai ni Gurshe bakan da fara, na maza da ko dawa ya ɓaci bani ɓoyo bayan kanya." Nan da nan ya firgi mashinsa ya zaburi doki, ya garzaya bai zame ko'ina ba sai gaban sarkin Damagaram Tanimu. Da isarsa ya ɗaga mashinsa sama ya caka shi ƙasa gaban sarki ya ce, "Kai sarki ne, ina yara mu taɓa wasa har so uku." Daga nan haka wasu dakarun Damagaram suka zaburo za su auka masa da sarar da duka. Sarki Tanimu ya hana su, ya dubi sarkin yaƙinsa ya ce, "Ina Kuskus?" Sarkin yaƙi ya kafaci sarkin makaɗa ya ce masa, "Je ka kirawo Kuskus." Nan da nan sarkin makaɗa ya fara kiran Kuskus da ganga yana cewa, "Kuskus ka zo, Kuskus taho, ka zo maza maza sarki na kira." Kuskus wani gawurtaccen jarumi ne kuma garsaƙeƙen ƙato daga cikin rundunar sarkin Damagaram. Babu inda ba a san shi ba a duk faɗin ƙasar Damagaram, da Daura da Kano, da Gumel da Kazaure, kuma sarkin Damagaram yana taƙama da shi ƙwarai da gaske. Yana can cikin sansani ko da ya ji an kira shi, ya rugo ya zo ya tsaya gaban sarki, ya ce gani, ya ce Kuskus. Kuskus ya ce na'am. Sarki ya ce ina ke yi maka ciwo har wannan ɗan yaro ya zo nan yana min rashin kunya. Maza maza ka gama da shi. Nan da nan Kuskus ya fisgi mashin wani dakari da ke nan kusa da shi ya tasarwa Gurshe. Shi kuwa Gurshe ko da ya ga wannan ƙato ya nufo shi, sai ya matsa dokinsa ya juya ya zuba a guje ya nufi wajen da sansanin mayaƙan Kano yake. Bai tsaya ba ya wuce ya tasarwa garin da Margu. Ko da Kuskus ya ga Gurshe ya ruga, ya yi sauri ya fisgi wani dakari daga bisa doki ya hai. Ya zaburi doki ya bi Gurshe yana gudu riƙe da mashi a hannu har ya kusa tarar da shi. Da Gurshe ya isa bakin ƙofa arewa, sai ya tura ƙyauren ya shige. Da shigarsa cikin gari ya ce wa sarkin ƙofa, "Sarkin ƙofa, yi maza ka rufe." To sa'ad da sarkin ƙofa ya tura ƙyaure zai rufe, ashe shi Kuskus ya iso daidai bakin ƙofar, sai kawai ya jefa mashi, yana tsammanin Gurshe ne ke ƙoƙarin rufe ƙofa. Ya jefa mashin kenan sai ya kafe jikin ƙyaure. Kuskus ya tsaya a bakin ƙofa yana zazzara idanu yana gurnani. Da Gurshe ya shiga sai ya ratsa ta cikin gari a guje har ya isa wata ƙofa da ke yamma. Da zai wuce ya ce wa mai tsaron ƙofa, "Idan na fita ka rufe ƙofa." Haka kuwa aka yi. Da fitarsa sai mai tsaron ƙofa ya mai da ƙyaure ya rufe. Gurshe na fita waje ya sheƙa a guje ya don fari ƙofar arewa. Kafin ƙyattawar ido sai gashi a gaban Kuskus. Kuskus bai ankara ba, ya ga mutum a gabansa kamar walƙiya. Ya sa hannu zai zara takobinsa, amma kafin ya takobin nasa, Gurshe ya sauri ya matsa dokinsa da ƙarfi ya tattakura ya cika wa Kuskus mashi a ƙahon zuciya. Nan take Kuskus ya faɗo ƙasa matacce. Gurshe yana ganin Kuskus ya faɗo, sai ya murmushi ya sauko daga bisa doki.
Ya kama hannun Kuskus na dama ya haɗa da na hagu, ya sanya asarwayin doki ya ɗaure su da kyau. Sa'an nan ya je ya hau dokinsa ya yi ta jan gawar Kuskus a ƙasa har ya isa wurin sansanin mayaƙan Kano. Ya wuce ya isa daidai gurin karagar sarkin Damagaram. Ya jefa gawar Kuskus ta faɗi yarab gaban sarki Tanimu. Ko da ganin gawar Kuskus sai sarkin Damagaram Tanimu ya ce, "Asha, gayya kuwa ta lalace." Ya tashi tsaye ya dubi sarkin yaƙi ya ce masa, "Don me na naɗa ka sarkin yaƙi?" Sarkin yaƙi ya ce, "Don in kashe abokan gaba." Sarki ya ce, "To kada kanawan can su sha, kuma a yi maza a je a kawo mini kan yaron nan da ya kashe Kuskus." Sarkin yaƙi ya ce, "Ɗan sarki ya daɗe, an gama." To a daidai lokacin da sarkin Damagaram ke ba da umarni a je a kawo masa kan Gurshe, su kuwa manyan jaruman Kano suna can suna ta mamakin yadda aka yi har Gurshe ya kashe Kuskus. Shi kuwa gogon naka bai ko kula ba, sai ma ya je ya samu wani wuri ya tsaya ana yi ta masa kiɗa da busar algaita. A cikin wannan hali ba su ankara ba sai kawai dakarun Damagaram suka faɗa masa da sara da suka. Kafin ka ce kwabo sai ƙura ta turnuƙe, babu abin da kake ji sai ƙarar takubba da hayaniyar dawaki. Cikin ƙanƙanin lokaci Damagarawan nan suka yi wa su Gurshe ɓarna mai yawa. Ganin haka fa Kanawa suka hasala suka mai da ɗauki. Kafin ƙyaftawar ido sai ga gawarwakin mutanen Damagarawan nan birjik hululu a ko'ina. Haka aka yi ta har rana ta faɗi. Kashe gari kuwa tun da sassafe mazaje suka hallara a fagen fama aka fara kausa yaƙi. A wannan rana ce Gurshe ya nuna jarumtaka tsagwaranta, musamman kwalliya ya yi irin ta buzaye, ya kuma rufe fuskarsa da baƙin rawani. Sannan ya rataye takobi a kafaɗarsa, kuma ya ɗauki wani mashi nasa wanda ya sanya wa suna Ba da Kukan Hantsi. Tare da garkuwa ya hau dokinsa Ɗan Umbe. A lokacin da ya shiga filin yaƙin, su kansu 'yan rundunarsa ba su gane shi ba, sai da ya buɗe baki ya magana. Daga nan Gurshe ya matsa dokinsa Ɗan Umbe ya sheƙa a guje sai cikin 'yan lahidan Damagaram. 'Yan lahidan nan kuwa kowannensu na sanye ne da hular kwalkwali da sulke, wato rigar sarƙa. Kuma dukkaninsu a bisa dawakai suke, amma da isar Gurshe cikinsu bai yi wata wata ba ya fara aikin nasa. Ya dangi sukar dakarun nan hagu da dama. Kowane dakare ya soka sai mashinsa ya fasa rigar sulkensa. Idan wannan dakare ya faɗa a mace, sai kuma ya juya ya soke wancan. Dakaru suka yi ta faɗowa ƙasa, waɗanda ba su mutu ba dawakai suke tattake su har su ida mutuwa. Su kuwa idan suka kawo masa jifa da mashi sai garkuwarsa ya kare, sa'an nan ya mai da ɗauki. Haka aka yi ta yi har sai da Gurshe ya ci ƙarfin 'yan lahidan Damagaram sosai. Da ya ga sun fara ja da baya ya ƙyale su haka nan. Ya rataye mashinsa Ba da Kukan Hantsi a kuciyar siddi, sannan ya zara takobi ya nufi wajen karagar sarkin Damagaram. To ashe sa'ad da Gurshe ke ta ɗauki ba daɗi da 'yan lahidan Damagaram, wani barde ya gan shi. Ko da ya lura da kayan da Gurshe yake sanye da su, sai ya riƙe baki ya ce, "Yau me zan gani haka? Yaya aka yi wannan buzu yake yaƙan 'yan uwansa buzaye?" Bai yi wata wata ba wannan barde ya garzaya ya je ya faɗa gaban sarkin Damagaram ya ce, "Allah ya ja zamanin sarki, ga wani buzu can yana ta yi mana ɓarna a wajen 'yan leda." Sai sarki ya ba da umarni cewa a je a yi masa sukuwar sallah, a kamo shi a kawo masa shi. Nan da nan aka juya akalar yaƙi zuwa wajen shiyan da 'yan lahidan Damagaram suke. Amma a lokacin shi Gurshe ya riga ya baro wajen 'yan lahidan ya nufi wurin da sarkin Damagaram yake zaune. Ai kuwa sai aka haɗu, wannan ɗan taliki ya yi ta saran mutane. A ran nan idan ka ga Gurshe sai ka rantse da Allah cewa shi ba mutum ba ne, aljani ne. Ya yi ta falla kawunan mutane suna zubewa ƙasa. Duk nahiyar da ya nufa sai ka ga maza suna watsewa. Ala tilas ya yi wa kansa hanya ya tasar wa sarkin Damagaram gadan-gadan. Da sarkin Damagaram Tanimu Kuran Daga ya lura lallai wannan buzu shi ya tasarwa, sai ya hau doki ya sheƙa a guje. Bai tsaya ba sai cikin tsakiyar sansaninsa. Sauran jama'a kuwa da suka ga sarki ya ruga sai kowa ya dafe ƙeya aka yi ta zurawa a guje. Ko da dakarun Kano kuwa suka ga rundunar Damagarawan nan ta fashe sai suka bi su, suka yi ta kwashewa suna kama na kamawa, har sai da aka kai kan iyakar ƙasar Kano da Damagaram. An nuna cewa Kano ba ta taɓa samun galaba a kan Damagaram ba sai a wannan yaƙin. Kuma tun daga ran nan sarkin Damagaram Tanimu bai sake kai wa Kano yaƙi ba har ya bar duniya a cikin shekara ta 1884 miladiya. Kanawa suka tara ganimar yaƙi mai yawa, suka dawo sansani cike da farin ciki. Aka kwance wa dawakai sirdi, makaɗa kuwa suka gauce da kaɗe-kaɗe, sai ma da aka ƙara kwana 2 ana ta shagali a sansanin mayaƙan Kano saboda nuna tsananin murna da farin ciki da.
Da godiyar Allah. Daga cikin mutanen da Gurshe suka kama kuwa har da wata zabiyar sarkin Damagaram. Ita ko wannan zabiya ta ga irin jarumtakar da Gurshe ya nuna a fagen yaƙi, domin haka da ta ga makaɗa da masu busar algaita da mawaƙa sun rufe shi suna ta yi masa kirari, da ita ma ta ɓarke da guda ta fara waƙa ta ce, akwai wani buzu a ƙasar Kano da an sami bakwai kamar sa, to da ba mai komawa Damagaram. Ashe ba buzu ba ne, na maza da ne ɗan Abdu, uban Dandu da Mamasau. Saboda jin daɗin waƙar da wannan zabiya ta yi, nan take uban rundunar yaƙi ya ‘yanta ta, kuma ya sa waɗansu amintattun barade suka raka ta har bakin iyakar ƙasar Kano da Damagaram ta koma gida abinta. Masu sauraro, za mu dakata a nan saboda lokaci, sai shirinmu na gaba idan Allah yarda za mu ci gaba da karatu wannan littafi na ɗan wayar Muhammadu Sani Gurshe, Wanki Shafara, littafin da hukumar binciken tarihi da kyautata al'adu ta jihar Katsina ta wallafa. Sarkin labaran Sarkin Roman Katsina, Alhaji Mustapha Nasiru Batsari da Malam Bashir Lawal Zakka suka ɗauki nauyin kawo muku wannan littafi. Yusuf Mustapha Batsari da na karanto nake cewa, mu haɗu da ku a shiri na gaba.